Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nan suka fara miƙa wa mutane hannu suna musabaha duk wanda ke gurin. Sau guda ya ɗan ɗaga kai ya kalle su ya yi saurin kawar da kanshi. Sai dai haka kawai ya kalli ‘yan uwanshi Kiristan da ke ta harkokinsu cikin rashin damuwa. A gajiye ta fito daga ɗakin ɗaukar lecture ɗinsu. ‘Yar jar jakarta na saɓale a kafaɗarta. Ta san cewa AA yana aji a lokacin. Don haka ba ta wahal da rayuwarta zuwa ofis ɗin shi ba saboda yanzu ma duk ta rage yawan zuwa gurin shi don gujewa shaiɗan. Akwai wani ɗan corridor wanda zai sada ka da wata department na masu yin computer science. Icen da ke gurin an ɗan ƙawata shi da wasu kujeru ƙasa da aka yi wa farin fenti. Can ta nufa da niyyar zuwa ta zauna kafin lokacin shigar ta lecture ya yi. Wata matashiyar budurwa ce za ta ɗan girme ma Maryam kaɗan. Zaune take ta haɗa kai da gwiwa alamar a cikin tashin hankali take. Dan ta yi zaune ta yi tagumi. Gefenta Maryam ta zauna tare da faɗin bismillahi. Hannu ta sa a cikin ‘yar jakarta ta ɗauko wani ɗan bunch ɗin digestive biscuit da wani ɗan lemon kwali. Gefen da yarinyar da ta tarar a zaune ta ɗan kalla karo na farko tun zuwan da ta zauna gurin. Miƙa wa yarinyar ledar biskit ɗin tai tana mai mata bismillah. A hankali yarinyar ta ɗaga kai da idonta da suka yi jawur a lokacin. Ta ɗan girgiza wa Maryam kai alamar a'a ta furta na gode. Sau guda Maryam ta ɗan tauna biskit ɗin sai ta ji kawai bata ji daɗin yadda ta lura da cewa yarinyar na ƙoƙarin share hawayen da ke gefen gyalenta. Lafiya dai ko? Maryam ta ƙasa London ɗin tambayar yarinyar. Wani kuka ta saki lokaci guda ta ce wallahi ‘yar uwa matsalar malam nan ne ke damuna a ce mutum ‘yan uwanka musulmai su dinga maka sharri. A hankali Maryam ta ajiye kwalin lemon da ta fara ɗan zuƙa a lokacin ta maida hankalinta gun yarinyar. Yarinyar ta ce ni sabuwar zuwa ce a wannan school ɗin. Gashi na kusa kammala duk wani abin da ya kamata in yi. Amma gashi HOD ɗinmu ya ƙi sa min hannu a takardata. Wai bai yarda da result ɗina ba. Wani irin mugun tausayi yarinyar ta ba Maryam jin bakinta kawai ta yana tambayar yarinya wani department ne? Jita tana tambayar yarinyar wani department ne ta ce computer science. Zumbur Maryam ta miƙe tana ƙoƙarin gyara gyalenta da ta yi rolling ɗin kanta da shi. Shigar shi ofis kenan yana ƙoƙarin ɗauko ruwa a cikin ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ofis ɗin. Da sallamarta ta shigo ofis ɗin sam bai zaci zuwanta yanzu ba don ya san cewa sai ta gama abin da take yi takan zo su wuce gida. Wata rana ma sam baya ganin ta sai dai su yi ta yin waya. Ganin ta yanzu ya sa ya san da matsala fuskar ta ya ɗan kalla ya ga damuwa fal a cikinta. Daidai lokacin da yake zama yake cewa lafiya kuwa Maryam? Ido ta ɗan tsira mai yau babu ko ƙiftawa. Ya yi mamakin hakan sosai a ranshi don ya san cewa ba halinta ba ne hakan. Zai yi magana sai ya ji muryarta tana cikin rauni tana magana a hankali. Malam, ba na so sam. Sunanka ya dinga fitowa daga cikin azzaluman malaman makarantar nan. Masu ƙoƙarin kayar da yaran mutane daga ci gabansu. Kafin ta ci gaba ya ɗaga mata hannu alama ta tsayar da zancenta haka nan. Cikin mamaki yake tambayar ta ko me ke faruwa da har ta zo mai a haka. Nan ta kwashe yadda suka yi da wannan yarinyar ta faɗa mai. A cikin mamaki yake tambayar cewa yaushe aka yi hakan da shi, sam bai ma san zancen ba. Can ya ce ina ita yarinyar tana daga waje. Can ya ce ina ita yarinyar tana daga waje, in ji Maryam. Da sallama Maryam suka dawo tare da wannan yarinyar cikin ladabi ta gaida malam ɗin wanda ke ɗan rubutu a wani ɗan fefa. Ya ɗago kai ya kalli inda suke yana mai miƙa mata hannu alamar ta kawo takardun da ke hannunta. Ba ɓata lokaci ta ciro su daga cikin handbag ɗinta ta miƙa mishi su. Jiki na rawa kamar za ta faɗi don tsoro. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ga ya sa mata hannu ba tare da ɓata lokacin komai ba cikin 'yan mintuna. Ita ko yanzu kusan wata ɗaya da rabi kenan tana ta faman bin a yi mata wannan aikin. Abu ya faskara. Sai ga shi yau Allah ya kawo mata shi a cikin sauƙi ta samu an mata. Yana gamawa ya ɗago ido ya kalli yarinyar ya ce mata kin taɓa ganina akan wannan takardar? Ta ce duk lokacin da na zo sai masinja ya ce min ba ka nan ko ma ya ce an ce ba zan samu ba. Ƙarshe ma ce min yayi an ce takarduna ba sa yi wai. Bayan fitowarsu ne wannan yarinyar ta rungume Maryam tsam a jikinta tana ta zuba godiya. A nan take shaida mata cewa sunanta Safiya.
Tun daga wannan rana suka kulla friendship mai ƙarfi a tsakaninsu har ta kai in har guda bai ga guda ba bai jin daɗi. Yau tsawon kwana 2 kenan Safiya bata shigo makaranta ba, don haka Maryam ta shiga cikin damuwa sosai. Lambar wayarta ta kira wanda kwana 2 kenan lambar bata shiga, ko da ta kira sai a ce mata is switch off. Yau kira guda Allah ya sa lambar ya shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ɗauka a ɗayan ɓangaren. Nan take jin cewa ai Safiya mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, suna asibiti da ita. Maryam ita ma ta yi ma Safiya alƙawarin zuwa duba ta insha Allah. Suka yi sallama tare da ajiye wayar cikin nuna tausayi. Maryam ta faɗa wa Anty abin da ya samu mahaifiyar Safiya da ke asibiti kwance. Ita ma dai antin ta tausaya wa Safiya da mahaifiyarta. Cikin wata raunanniyar murya ta ce wa anti idan ta samu time weekend za ta tafi ta dubo mara lafiya. Anti Dije ta ce Allah ya sa dan da ke ce da kanki kika yi wannan alƙawarin, dan na san cewa ba za ki tafi ba. Cikin ɗan maraice murya Maryam ta ce insha Allah zan ƙoƙarta in tafi ai, saboda Safiya na da ƙoƙari wallahi. Da dare suna zaune a harabar tsakar gidan suna shan iska saboda ɗauke wutar nefar da aka yi yau garin ya yi zafi. Sallama suka ji a ƙofar shigowa gida, Maryam wacce ke kwance saman wata tabarmar roba da suka baza tana karatu. Dan tana da test a cikin satin nan. Cikin mamaki ga baki ɗayansu suke cewa muryar baba ne fa. Cikin farin ciki duk suka miƙe suna tare shi. Wani tabarma aka ɗauko baba ya zauna tare da jawo Islam da Aslam zuwa jikin shi. Sun gaisa sosai da baba sai shiru ya ɗan biyo baya. Baba ya ce wa Anty Dije ya zo ne ya duba lafiyarsu da kuma zancen Maryam. Maryam wacce ke zaune gefe guda gabanta ya ɗan ba da dam. Nan baba yake tambayar anti me ake ciki ne da zancen. Anty Dije wacce ke ɗan gefe tsugunne ta ɗan ƙara gyara zamanta ta ce wa baba: "Baba, Maryam fa karatu take yi yanzu, don Allah baba ka yi haƙuri har ta ɗan ƙarasa sai a yi zancen aurenta." Baba ya ce a'a Dije, ba na ƙi ta naki ba ne, sai dai kin san cewa yanzu mutane ba su yi maka baya, kin ga gara tun ina da rai mu yi mata aure, kada in mutu in bar ki da nauyi ke kaɗai. Maganar ta so ta ba Anty Dije dariya sai dai ta ɗan murmusa kawai ta ce insha Allah baba kana da rai. Maryam za ta yi aure kuma lokacin kai da kanka za ka aurar da abinka. Amma zancen cewa za ka tallafa min da abin da zan aurar da ita, don Allah baba ka daina wannan zance. Allah zai hore min duk wani abu da za a yi mata. Baba ya ce haba Dije aya haka. Da ki bari in sai da 'yar shanun da nake kiwo sai in baki ki ƙara, don kin ga mahaifiyarta na san ba komai za a samu a gurinta ba. Tunda a ƙauye suke. Daga Anty har Maryam sai da tausayin ɗan tsohon ya kama su. Anty Dije ta ce cikin wasa, "Baba ka je ka sai da shanunka ku ci abinci da iyalanka. Allah na nan zai rufe asiri insha Allah. Mu dai fatanmu shine kai mata addu'a Allah ya bata miji na gari." "Amin amin," Baba ya fara faɗi yana mai jerowa ‘yar ɗiyar tashi da yake ƙauna a ɓoye kuma take ba shi tausayi kasancewarta ita kaɗai a gidan. Bayan tafiyar baba nan suka zauna suna tausayin mahaifin nasu, mutum wanda baya son hayaniya kuma baya shiga harkar kowa. Auren Kebi ya taso sosai, dama so yake ya ƙarasa ginin shi sai a tada zancen, don haka yanzu da ya ƙarasa ginin ya tada zancen saboda yana buƙatar ya azumin bana da matarsa. Sai dai gidan matar sun ɗan kawo mishi tasa matsalar cewa ba su shirya ba. Yan Kebi ɗin ya buɗe musu wuta babu sassautawa cewa shi fa yana buƙatar matar kafin watan Ramadan. Maryam da ke kicin tana wa anty aikin abinci tana jin yadda Kebi ke faɗa wa wani wanda bata fahimci ko waye ba a cikin waya. Sai dai daga ƙarshen zancen ta ji Kebi ɗin na cewa ni fa gaskiya na kashe kuɗi masu yawa a wannan harkar. Sannu-sannu ta ji yana rage tsaurin masifar da yake ta zubawa a waya, da alamar wanda suke wayar ya ɗan lallashe shi ne. Cike da takaici Maryam ke aikin tana sauraron Kebi wanda ke zaune a falo shi da mijin Anty Dije da ita Anty Dije. Jin ya ambaci sunan Joseph ya sa ta tuna da shi saboda dadewar da ya yi baya cikin garin. Zancen tsohon nan ya faɗo mata a rai, ganin cewa ga mijin antinta a gari gashi bai zo ba akan zancen. A cikin hikima da dabara ta tuna wa anti da zancen. Nan anti ta kwashe komai ta faɗa wa mai gidanta. Shiru ya ɗanyi yana tunanin zancen, can ya ce wa matar shi, kin san wannan wani babban al'amari ne, dan dai da wuya Joseph ya canza zuwa wani addini tunda har kika ga ya kai war haka bai nuna wani alama ba. Don haka kawai ku bar wannan zancen, kada ku ɗauko min magana at last. Maryam da ke sauraron bayanin mijin 'yar nata sai ta ji wani haushin shi ya kama ta.
Bata san irin halin mijin ‘yar uwar nata ba da rashin son tallafawa addini. Wannan ai taimako ne, amma sai gashi yana kakkaucewa. Ba tare da wani ƙwaƙƙwaran magana ba mijin ‘yar nata ya bar gari, wanda hakan ya ƙona wa Maryam rai. Da dare bayan ta gama komai ta sa wannan sim ɗin nata na ɓoye, ta ɗauko tasa a wayarta. Ta ɗauko lambar tasa a wayarta ta yi rubutu kamar haka. A true believers believe in Islam. Tun Mr. Emma yana fushi da ɗanshi kan laifin da ya yi, sai gashi yanzu shi da kanshi ke buƙatar ɗan ya zo gari. Saboda irin daɗewar da ya yi bai shigo garin ba. A gaskiya kuma bai da time yanzu kamar da. Da bai wani aiki, da ba shi da wani aiki mai yawa, don yanzu ko ƙasar bai fiye zama ba ma. Duk wanda ya daɗe bai ga Joseph ba, idan ya gan shi yanzu ya san cewa akwai canji sosai. Yanzu ya zama mai dole ya shigo ba don komai ba, sai don kare mutuncin church ɗinsu. Church ɗinsu da ke fuskantar barazana daga sauran churches ɗin da ke garin. Taro ne za su yi na ƙasa mai girma wanda saboda haɗin kai irin nasu duk inda mabiya wannan church ɗin yake dole ne ya zo da jama'arsa saboda ci gaba. 'Yan cocin su Joseph sun gano cewa ana so a zarta su daga wata ƙungiyar Kirtawa. Don haka ne suka haɗa wannan taron na ci gabansu. Shiri sosai Joseph ya yi wa wannan tafiyar saboda irin daɗewar da ya bai shigo garin ba. Mama Chioma da Ijoma da ɗanta, sai shi Joseph ɗin da ke jan su kanshi tun daga Lagos. Thank God, ya furta a hankali kamar yadda ya saba maganar shi cikin nutsuwa. A lokacin da ya hango irin aikin da ya yi ta turowa ana gyara musu gidansu. Ginin ya yi mai sosai don tun daga nesa ya hango ginin ya fito a unguwar sosai. Ba ka jin komai a motar sai muryar wata mawaƙin Igbo mai waƙen churches, Rebecca Gabriel. Joseph na son waƙoƙin wannan mawaƙiyar mai zaƙin murya saboda iya fitar da baitoci da take yi. A hankali shi ma yake miming ɗin waƙar inda kusan daidai da mawaƙiyar bakin su ke tafiya. Keddo Idemaye Jesu. Shi ma bin waƙar yake yana ɗan dukar sitiyarin motar tashi. Kyawun motar ke sa mutane na waigawa don baƙuwar mota ce da lambar Lagos. Mr. Emma ya murna ƙwarai da ganin ɗan nashi wanda sun kusan shekara guda bai zo ba. Ga shi wani irin fresh. Ya zama full gentleman, ya aje wani irin saje da ya ɗan kewaye mai fuska gwanin ban sha'awa. Duk wanda ke gidan yau murna suke yi da zuwan Joseph tare da su Granny da Ijoma. Ƙamshi kake ji duk inda ka bi kala-kala a cikin gidajen 'yan mabiya cocin Catholic. Shi kanshi Joseph ya ji daɗin yadda ya samu mahaifinshi a cikin ƙoshin lafiya. Inda mahaifin yake ya iso ya dafa ƙasa da hannu guda yana mai ɗaga ƙafa guda ta baya daidai saitin ƙafar Mr. Emma. Mr. Emmanuel kan yaron nashi ya dafa yana mai yi mai addu'a a cikin kirari. Ɗan murmushi yana mai miƙewa cikin jin daɗi samun blessing ɗin da ya yi daga mahaifin shi. Daga Mama Chioma da Ijoma duk sun zo inda yake sun gaishe shi, ya amsa ba yabo babu fallasa tunda bai da yadda zai yi da halin ɗan shi wanda ya sha warning ɗin shi kansu. Ba wani abinci Joseph ya ci ba sosai, don haka suka ci gaba da shirye-shiryensu. Yau kam coci ya mugun cika makil da mabiya wannan aƙidar ta Catholics. Biki ne sosai babu kama hannun yaro, a nan aka shirya wani ƙungiya wanda za su dinga bi ƙauyuka suna jin ra'ayin mutane da abubuwan duniya. Joseph na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawarsu don a sai kayayyaki da za a raba wa ƙauyawa da kuma masu buƙata daga cikinsu. Wani irin ihu church ɗin ya ɗauka bayan jin abin da suka tara har ya fi abin da suke tsammani samu da farko yawa. Wani ɗan gajeren mutum ne tsaye da lasifika yana cewa "Praise the Lord." Sai sauran suka karɓa mai cikin murnar jin daɗi su ce "Hallelujah." Nan take masu kiɗa suka hau kaɗa ganga. Duk kowa ya miƙe aka fara waƙar. Duk wurin ya ruɗe da wani irin ihu sai tafi kake ji da rawa maza da mata yara da manya. A hankali ya zame jikin shi daga cikinsu yana ɗan tafiya kamar mai zuwa yin wani abu. Sai a lokacin ya zaro wayar shi daga cikin aljihun shi yana ta ƙoƙarin neman lambar waya. Bai tsaya ko ina ba sai gidan su Anty Dije. Ta ƙofar gidan ya ɗan tsaya ya ce a ce yana wa Aslam sallama. Anty Dije ba ta gida, Maryam ce da yara kawai a gida suna kallo a falon gidan. Shigowar yaron da aka aiko kiran Aslam ne ya ɗan sa su ɗaga labulen falon.
Maryam na zaune da waya a hannunta, tun kusan minti 20 suke waya da AA ɗinta. Sam bata ji yaron ba har fitar Aslam ɗin, sai dai ganin shigowar Joseph da Aslam ta gani yana riƙe ƙaƙam da hannun shi. Muryar shi mai taushi ya salama da ita tamkar musulmi. Tuni zuciyar Maryam ta tsinke don ta rasa da wani kalma za ta amsa mai sallamar tashi. Miƙewa ta yi zaune daga kishingiɗen da take saman kujera. Ganin da ya yi ta ɗan diriri ce ya sa shi samun ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Yana mai jawo Aslam zuwa jikin shi cikin nuna kulawa da kuma ‘yar fara'ar nan a fuskar shi. Sannu da zuwa, ta iya furtawa a lokacin. A daƙile ya amsa mata da yawwa saboda sanin halin miskilanci irin nata. Islam da ke zaune tun shigowar shi ta tashi cikin murna ta nufi gurin tana cewa, "Uncle, sannu da zuwa," kamar yadda uwarsa ta ce su dinga ce mai. Wani irin lallausan murmushi ya sakar mata. Mai sauti ya jawo ta zuwa kusa da shi yana faɗin, "Wai wai wai, isin mama, me ake baki haka kika girman nan?" Sai a lokacin Maryam ta ɗan kalle shi a karo na farko tun shigowar shi falon. Cikin sauri ta kau da kai a zuciyarta tana faɗin Subhanallahil azim. Saboda yadda ta ga Joseph ya koma lokaci guda ya zama wani irin handsome guy, sai ka rantse ka ce ba a ƙasar nan yake ba. Sanye yake da ɗinkin shadda, sai shining shadda ke yi sky color. Ga wani sarƙa da za ka yi ma kallo guda ka gane cewa ta gold ce. A kawo ma ruwa? Ta samu bakinta da iya furtawa a lokacin. Harara ya ɗan sakar mata ta gefen ido ya ce, "No, ki bar shi kawai." Sai ya ci gaba da hirar da yake yi da yaran suna ta kwasar dariya don jin daɗin kasancewa da shi. Wayarta ta ɗauko ta yi ma antinta text cewa ga wannan kafirin mai zuwa ya zo. Sai ga anti ta kira layin Maryam ɗin tana tambayar ta Joseph take nufin ya zo. Maryam ta ce i, shi ne. Miƙewa Maryam ta yi tana mai haɗa kayan wayoyinta da kuma wani takarda da take dubawa. Ba a ɗauki wani lokaci ba Anti Dije ta dawo daga unguwar inda ta tafi karɓar bashinta. Da murna Anti Dije ta tari Joseph suna ta kwasar dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.